ونتبع الرسل.
Ayya.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل؟
Na'am.
ما لكم من
Zawal.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم.
Na'am.
وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Amsal.
فقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم. وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Jibal.
صدق الله العظيم.
Wannan shine Suratul Ibrahim mai tattare da tarihin jahannama, mai tattare da balbalin bala'i da tashin kiyama, wato ɗan adam zai kasance a ciki in bai bi dokokin Allah ba. Bari mu je mu ji shi ɗaya bayan ɗaya. Kace wai me?
وأنذر الناس.
Gaya ma mutane ko kuma ka kira mutane ka musu gargaɗi.
يوم يأتيهم العذاب.
Ranan da Ubangiji wato zai zo da azaba, ita ce lahira.
ويقول الذين ظلموا.
Waɗanda suka zalunci kansu, wato bi kufrin da kafirci, wal ma'asi da sabon Allah.
ربنا.
Sai su ce Ubangijinmu Allah.
أخرنا إلى أجل قريب.
Ka saurara mana zuwa wani lokaci ɗan kaɗan.
نجب دعوتك.
Za mu amsa wato gayyata ga wato kira da ake yi an manzanni da suke kira ɗin nan.
ونتبع الرسل.
Za mu bi manzanni.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل.
Ba ku ne kuka yi alkawari kuka faɗa a lahira, kuka rantse har kuna cewa a kasamtun, kuna cewa ai a lahira babu tashin kiyama, babu wuta ko aljanna? Ba ku kuka rantse a lahira a duniya ba, kuna alfahari kun samu iskan duniya, kuna ji, kuna ci, kuna sha, kuka yi waɗannan alfahari ba?
ما لكم من زوال.
Babu wani lokaci da za a zo a tsaye da ku gaban Ubangiji belle a ce wai dan wuta ya shiga wuta, dan aljanna ya shiga aljanna. Ba ku kuka faɗa ba?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا.
Ba ku ne kuka zauna wa sakantun fi masakin allazina zalamu, ba ku kuka zauna a gidajen waɗanda suka zalunci kansu ba, ko kuma yamurruna alaiha, kuna wucewa ta gaban wanda aka halakar da su, wa anha muridun, kuna kau da kai, la yatafakkaruna, ba kwa tuntuntuni. Wa sakantum fi masakin allazina zalamu.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم.
Ai ku kuka zauna a wurin gidajen waɗanda suka zalunci kansu. Ai yanzu ku saurara ku ji, ai yanzu waɗanda suke Jordan ai sun san anguwan da aka hallakar, sun san wurin da aka hallakar, ko ba haka ba ne? Ehe, wanda suke Tabuk ai kusa suke da inda aka hallakar da Adawa, mutanen Annabi Salihu, ko ba su sani ba? Wanda suke Madayana ai kusa suke da inda aka hallakar da mutanen Aika, mutanen Annabi Shu'aibu, ba suna kusa da wurin ba? Wanda suke Nenawa ai sun san Annabi Yunus dan Matti, sun san abin da ya faru, sun san wajen. Sa'annan ku kuma mutanen Misra, ai ga tekun na nan bai ragu ba, bai karu ba, ba a yashe shi ba, yana nan inda yake, ba a fafe shi ba tun wannan tekun da ya hallakar da Fir'aunan. Kuna nan kuna ganin tekun, har kun yi an muku rizabin gawan ma yana aje. Ai wasa kantun kun zauna a Misra ma, ai yanzu waɗansu suna wajen gidajen da wanda an riga an hallakar da su, yanzu sun gaji wajen, an zama ya zama floti, an gwamnati ta riga ta raba, an gyara, an yi renovating, wato sun yi gidaje masu kyau. Ba ku ne kuke zaune a wuraren ba? Ai wani ma yanzu haka yana zama. Kai yanzu da kake zama a Najeriya, ka san gidajen da wurin land ɗin da kake zama? Ka san mutanen da suka rayu kafin ka zo ka zauna a wurin? Ka sani? Ha, ina ce a nan waɗansu nan wuraren Ibadan ko waɗansu wurare a cikin Najeriya, akwai wuraren da za a je ana tonon gumaka a rami. In an tona, akwai mashin, wani scanner da zai zo ya dinga dubawa wannan gunki, sai ce gunkin nan adadin shi shekara 200 ne, a'a, gunkin nan adadin shi shekara 300 ne, wannan gunki adadin shi shekara 100 kaza ne. Akwai mashin da zai ke scanning, zai dinga faɗa adadin gunkin, sai a sayi gunkin ɗin da tsada. Ana nan ana tono, ana yin wannan, an sani. Ha'a, to in ku wato Ƙurayshawan Makka, ai ku kuna gani, kuna wucewa, kuna tafiya kasuwanci Sham, ba yadda za ka yi ka tafi Sham kasuwanci sai ka wuce Jordan. Ba yadda za ka yi ka tafi kasuwanci, ba yadda za ka je Misira sai ka wuce Jordan. Ba yadda za ka je Misira sai ka wuce Baitul Muqaddisi. Ba yadda za ka je Misira sai ka wuce Baitul Laham, kabarin Annabi Ibrahim, kabarin Fa'iqa, kabarin Rahilatu bintu Laban, sai ka wuce kabarin mahaifiyar Annabi Yusuf, sai ka wuce kabarin, suna nan a kwance. Sai ka ba yadda za ka yi ka wuce, in dai za ka bi ta kafa a wancan tafiya na wancan lokacin, in za ka bi sai ka wuce kabarin Annabi Yaquba da kabarin Annabi Ishaqa. Sai ka wuce.
أفلم يسيروا في الأرض
Allah ya ce ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba.
فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Ku duba ƙarshen waɗanda suka ƙaryata manzannin da muka turo su.
دمر الله عليهم.
Allah ya ce dammara Allahu alaihim, wato mun rusa su, mun dammara su a wurin.
وللكافرين أمثالها.
Kuma dukkan misalan da waɗanda suka zama jabberai mun buga muku misalin abin da wanda suka ƙi Allah suka ƙi manzanni, mun buga muku misalan su a cikin Alƙur'ani.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم.
Ai kun zauna a gidajen waɗanda suka zalunci kansu bishirki, suka haɗa Allah da wani wurin bauta.
وتبين لكم
Kuma mun bayyana muku yadda muka yi da su mutane.
كيف فعلنا بهم.
Ba mun gaya muku yadda muka yi da Abraham ba, ba mun gaya muku yadda muka yi da wato aliha safilaha ba, ba mun gaya muku yadda muka yi da
وجعلناها عاليها سافلها وأمطرنا عليهم.
Ai mun wato mun sa ƙasar mun zamar da ita, mun sa mala'ika Jibril ya sa fiffikensa, ƙasar mun sa ta tayi upside down, kamar yadda mai masa in masa ya gasu sai kuma sa wani tsinke kuma sai a juya shi. To haka muka saka wannan ƙasa wato a cikin wannan state ɗin.
وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود.
Sijil. Kuma mun bi da su bayan mun sa ƙasan upside down, sai muka bi da su wato da gashashen biliki, wato gashashen wani dutse na wutar jahannama, muna narka su kuma mamdud, wato kowanne da number. Ko
مسومة عند ربك.
wannan an daidaita shi ne daga wajen Ubangiji, shine Allah.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Ko Qurayshawa da kuke takura ma Annabi Muhammad, wa ma minkum bi ba'id, wa ma minkum
وما هي من الظالمين ببعيد.
wa ma hiya min adh-dhalimin minkum bi ba'id. Ba nesa kuke da waɗannan azzaliman da suka takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda muka halakar da su, ku Qurayshawan Makka ba nesa kuke da waɗannan ba, kuna wucewa ku tafi kasuwanci Sham kuna gani. Saboda haka mun gaya muku yadda muka halakar da su, yadda muka yi da su.
كيف فعلنا بهم. وضربنا لكم الأمثال.
Kuma mun buga muku misali da Abraham ya zo da giwa, ya zo mun gaya muku misali yadda muka hallakar da shi.
وقد مكروا مكرهم.
Amma kuma kun zo kuna makirci, kuna kulle-kulle.
وعند الله مكرهم.
Duk makircinku da za ku yi, ko da makircinku ya kai
وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
jibal. Idan makircinku Qurayshawa, Amru bin Hisham, Utubitu bin Rabi'a, Asi bin Wa'il, Marwatu bin Mas'ud, idan makircinku ya kai makirci, in kai makircinku ya kai makirci, ku yi makirci don dutse ya gudu, ba ku iya cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da komai. Wata Bayahudiya kawai ta je ta haɗa pepe meat, amma na abun nan na akuya ewu, kun gane pepe abun nan. Kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama akuya, saboda haka sai ta je ta hada barbada yaji, ta hada da yaji poison din da ta barbada a cikin ƙwarya, aka rufe a ƙwaryan, ana kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda makirci. Dan aike yana zuwa da wannan abun nan, ya shigo ya ce gashi in ji wance ta ce manzon Allah a kawo maka wannan. Ya ce na gode. Manzon Allah baya cin sadaka amma yana karɓan kyauta. Banu Hashim ba sa cin sadaka amma za su karɓi kyauta. Ina fata an gane. In kai wato jikan manzon Allah ne, ba za ka karɓi, wato ba za ka karɓi sadaka ba, sai dai za ka karɓi kyauta. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, ya ce ya gode. Ya zo zai buɗe, bismillahi, ya buɗe kawai sai naman akwai da kanshi naman. Sai ta ce karkaci, karkaci, an sa poison, wannan matar ta sa poison ne, ka ci ka mutu, don haka karkaci. Sai manzo Allah miracle, sai manzo Allah ya rufe. Wasu kuma suka ce a'a, akwai manzo Allah saboda kyautan shi ya raba ma mutane kafin ya ci, da ya raba musu wanda suka fara ci duk sun mutu, amma manzon Allah bai ci ba. Wasu kuma suka ce a'a, manzon Allah ma ya ci, amma a nuna muku miracle, annabawa ne, ba abin da ya same shi, poison din bai yi tasiri ba. Wasu suka ce sai lokacin da ciwon ajali ya zo poison din shine ya taso. Ina fata an gane. Amma dai za ku samu malaman tarihi sun yi waɗannan maganganu. Sai aka aika matan aka ce ki zo, da ta zo Me yasa kika yi wannan aiki? Sai ta ce wallahi ba na son ka ne, shi ne kika saka min sihiri abin nan poison, in na ci na mutu. Ta ce wallahi haka ne, ba na son ka. Me na maka? Me na miki? Ta ce kawai saboda kana bautan Allah, mu ba ma so, mu kuma gumaka ne muke bauta, kuma kana cewa kar a bi waɗannan gumaka, don haka nace kawai in kashe ka mu huta, don haka shi yasa na saka maka wannan. Sahabbai suka ce za su lakaɗa mata duka, a za a yi kaza, a kama ta, a yi kaza nata. Manzon Allah ya ce ku barta.
صلى الله
Ɗaya kenan. Na biyu, an taba gayyatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mu je manzon Allah ka zo a gana da kai. Manzon Allah ya zauna a jikin wani garu yana jira za a zo a tattauna, manyan abun nan Yahudawa za su zo a tattauna. Yana zaune sai suka ce to su je ta saman katangan a zo da babban dutse, katon dutse, in sun lafta masa kai kawai sai dai kai ya yi irin fash ya fashe. Da ya mutu shikenan, daman wato tim da yawa ne aka kashe shi, kowa da hannu a ciki, saboda aka kawai ba wanda za a kama mutum ɗaya. Kun gane? Makirci na biyu kenan. Makirci na uku, sai suka ce abin da yake ciki makirci, bari abin da yake ciki mu je mu kama shi, in muka kama shi mu je mu ɗaure shi, mu sa shi life in prison, kamar yadda yanzu in prison akwai life a ai, to mu kai shi life in prison, in mun bar shi kawai shikenan babu. Sai wani ya ba da shawara ce a karku ya ga ai ya riga ya sa waɗansu sabon sana za su yi ƙarfi su zo su yaƙe ku su ƙwace shi. Yace to ya za mu yi? Aka kawo motion, sai wani ya ce abin da za a yi, abin da za mu kore shi a garin, mu kore shi. To shine suka shirya za su kore shi. Ya je wani, sai wani zai ce a za a kore shi, in kun kore shi in ya tafi zai je yayi wa'azi ya taro mutane kuma ya zuwa yaƙe ku kuma ya dawo aisalin garinsa, saboda ai garinsa ne. Sai ya ce to menene shawaran? Sai suka ce shawara abin da za a yi kawai ku bar shi yana kwance a gida, cikin dare ku kewaye gidansa, in dare na yi in kuka kewaye gidan shikenan kawai in ya zo kawai ku kashe shi. To dama sun sha yin wannan, akwai wanda za su je irin, akwai 'yan kurisa wanda za su je irin 'yan ƙunar bakan wake, kun gane? Sai su ce akwai wanda sai ka je ya ce kawai ni zan je in kashe shi ni kadai. To tun daman ba ranan ba ne Sayyidina Ali ya fara kwanciya akan shimfiɗin manzon Allah, saboda tun lokacin Allah ya gaya masa cewa kullum suna zuwa, amma wallahu ya asbuka minan nasi.
صلى الله وإذ يمكر بك الذين كفروا
Gaya musu mana lokacin da kafirai suke makirci Qurayshawan Makka,
ليثبتوك
wato ku ɗaure shi
أو يقتلوك
ko kuma mu kashe shi ko mu fitar da shi daga cikin garin birnin Makka.
أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله
Sun yi makirci, Allah kuma ya maida musu.
والله خير الماكرين.
Allah shine fiyayyen mai sakayya wanda ya yi makirci. Wannan shine Allah. Makirci na uku kenan. Sai na huɗu, sai suka shirya, sai suka ce to yanzu abin da yake ciki za su kashe shi, amma abin da yake ciki a zo a kewaye gidan. In an kewaye gidan yana zuwa kwab ɗaya kawai a make shi. Aka ce to waye zai yi leading abun, waye zai zama jagora, chairman ɗin, wato committee chairman wanda za a tafi? Sai Amru bin Hisham wanda ake ce mishi Abu Jahil, baban Ikrama. Ikraman nan akwai lokacin da ya ce manzon Allah ka mini izini, ni wallahi ka mini izini kawai ni masu cutar da kan nan in maganin su. Manzon Allah ya ce bai yiwa haka, in ne haka sai a ce ai ina umurtan sahabbai na suna taba iyayensu, ku bar su ba komai, Allah yana kallon su kuma Allah yana tare da mu. Saboda haka manzon Allah ya haƙuri ya rabu da su. Sai Amr bin Hisham ya ce ni ne zan je sanadiyan yau kwanan shi kan kat, aka yi tafi, aka sha giya, aka yi fito, aka ba su dawaki masu gudu. Kuma Amr bin Hisham nan da kuke gani ya iya takobi. Ai duk waɗansu da wannan Amr bin Hisham ɗin da wannan mai gidan Bilal ɗin nan Umayyah bin Khalaf, duka waɗannan sun iya takobi ba, takobi da kansu suke, ai da su aka je Badar ɗin, jagaba kenan. Saboda haka sai ya ce to ni zan yi jagora. Aka taro team, aka hada, suka samu wani special force nasu irin nasu, saboda su ne da gwamnati, su Qurayshawan su ne da Kaba, kun gane, masu faɗa aji. Saboda haka babban sa ɗin wanda kakansan shi ma yana da faɗa aji. Saboda haka sai suka zo suka ɗibo zuga, sai aka yi surrounding gidan. Daidai gidan yanzu in muna Makka zan nuna muku daidai shatin wajen, duk da ya ƙare abin nan amma yana history. Zan gwaje kaza kala kaza daga gwaje kaza, hatta darun na da wannan ina iya kwatance shi, ina iya ganewa daga Ka'aba, ina iya gane wajen. Dan daga rijiyar Zamzam sun faɗa daga waje kaza gashi kaza taku kaza ne sun faffaɗe shi. In kun buga net ma za su gaya muku, a cikin net za su gaya muku wannan. Amma an In rusa gwajin babu shi, ina fata an gane. Kuma ruwan Zamzam nan ma in kana so ka gane asalin rijiyar, za ka ga wurare daban-daban daban, ba za ka rikice. To amma akwai asali inda bohol din asali inda yake jan ruwa. Every one second yana ba da lita dubu kaza. Na faɗa a karatu na a suratul hajji, na faɗa litan da yake bayarwa a second ɗin ɗin nan inda yake fetsa ruwa. In ba ka ba, kalla inda ruwan yake ba mu mutane yake amfani. To da suka shirya haka za su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake irga makircin, yace Qurayshawa, makirci da kuke ta yi, kuke yi akan manzona, to wannan kun yi wannan, kun yi wannan, kun yi wannan, to in makircin ku zai kai dutse ya gudu. Sai Bani Isra'ila sai suka kawo kissa a daidai wannan ayan, sai suka kawo kissa. So su kissan da suka kawo, dama manzon Allah ce la tusaddiquhu wa la tukadhibuhu. Kun gane? Kada ku karyata su idan yayi daidai da shari'a. In bai daidai da shari'a ba, kar ku ce komai, ku yi watsi da shi, kada ku yi aiki. Suka ce to menene ake nufi da wa in kana makruhum litazula minhu jibal, ko da makircin su ya kai inda dutse zai gudu? Sai suka kawo wannan tarihi, na taba kawo muku daidai wannan aya a suratul Ibrahim. Sai suka ce wata rana wani mutum yana da mata, matar sannan sai ta zama wato idan ya fita gida, ma'aikaci ne, idan ya fita gida ya tafi aiki ofis irin nasu, ina fata an gane, idan ya tafi aiki, to matan in ya fita, matan irin fasikan matan nan ne. Domin fasikan mata in Allah ya baka, in ba Allah ba babu wanda zai iya. Wani ya taba kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce matarsa fasika ce, amma yana ganin amma tana ha'intan shi, bai taba kama ta da kaza ba. Manzo Allah ya ce ka je ka yi haƙuri, in zaka iya zaunawa da ita ka zauna, in zaka iya zama da ita sai ka zauna, in ba zaka iya ba ka kama bakinka ka daina gaya ma mutane matanka fasika ne, a'a kaza ne. In kana zagin har kanka ne zai dinga dawa. Ina fata an gane. Kai shiru ka rufe bakinka. Ina fata an gane. Saboda haka sai shi wannan mutumin, amma dai ba daidai ba ne mata su dinga fasikanci. Sai za mu yi bayani kuma menene fasik, kun gane, fita daga hanyar Allah. Sai shi wannan mutumin in ya kulle matan a gida, gidan safe content ne, sai ya kulle ƙofar gidan, sai ya batta a cikin gida, sai ya tafi da kiɗin. Sai rannan matan sai ta zo tana leƙe, sai ta buɗe wani wuri, sai tana leƙe, sai ta ga wani saurayi yana wucewa, sai ta ce kai zo. Sai ya zo ya ce ke yaya? Ta ce haba, ai in ka gani dirren mace ne fa ni, kar ka ɗauka wai ko gaja-gaja ne, sai in ka gani. Ya ce to me kike so? Ta ce me yasa ba za ka je ka ɗauko, kaga kin gidan nan, mai gida in zai fita kullum sai ya kulle ni a gida, me yasa ba za ka je ka nemi ki daidai irin wannan ki? An ce wai shine mastaki, farkon yin mastaki kenan. Me isa ba za ka je ka yi ki irin daidai na wannan kofan ba? In mai gida ya tafi ofis yana dawa sai da yamma, ka zo sai ka buɗe kofan, in ka buɗe sai ka shigo, sai mu dinga yin, wato sai mu dinga yin dara. Kun gane dara ko? Sai mu dinga yin dara, kaga ka ɗan ɗebe mini kewa muna hira. Eh, zai ɗebe kewa kenan, heɗa ne. To shikenan sai ya je nemo ki, aikin shaidan ba wahala. Ya je nemo ki ɗin ne ya nemo, da ya nemo ki ɗin nan yana zawa ya zo ya kawo ki ya sa ƙiyat, sai kofan ya buɗu. Sai suka kulle kuma, da suka kulle kuma sai suka kama yin dara. Suna ai kusan inda ake dara, yawwa, a zuba a nan a tsallake, a zuba a nan a tsallake, ka tsallake wuta, ka sake tsallake hawiya, ka tsallake jahim, ka tsallake habu-habu, daga nan kuma sai ka fada sakara, daga nan sai ka fada ba kyau. Iyayenmu ma sun ce mana ma ba kyau yin dara, yana hana ruwan sama. A'a, baya hanawa. Ku bari in nazo zan yi magana kan lido, kan ward, kan karta, kan dara, kan kibau, zan yi bayani in nazo. Ku bi ni bashi, kun ji ko? Ku bi ni bashi insha Allah, ko a walima ko a abun nan goron sallah, zan yi ƙoƙari na yi bincike sai na baku labari. To wannan mutumin saurayin yana yin kullum sai ya zo sai suna yin wannan. To daman ka'idan addinin musulunci ne, in mata tana bin maza, to mijin kawai zai ji a zuciyarsa zai dinga jin wani abu. Sai mijin kawai sai zo ya ce mata, wance ni ba wai ina zargan ki ba, amma in na zo kwanciya da ke ba na ganewa, ina ga kaman kina, kaman ban yadda da ke, akwai wani abu. To ka fara zargi zargi zargi, yanzu kana kulle ni a gida kullum kaman akwati, sai ka kulle ni, ka takura ni, bana shan iska, na yarda da wannan. Yanzu ma gida ba kai kake tafiya da ki ba, Ta ina ne nake fita in yi wani abu? Kana cewa wai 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 baka yadda da ni ba, kana zargi na. To in haka ne mu je dutsen Bani Isra'ila mu rantse a dutsen Bani Isra'ila. Ai in mutum na da gaskiya dutsen ba zai kama shi ba, idan kuma dutsen mutum bai da gaskiya in ya je dutsen zai kama shi. Mu je dutsen Bani Isra'ila. Ya ce a'a, ni fa ban ɗauki abin da zafi ba, ni dai kawai na gaya miki ne, ko akwai gyara, in akwai bayani zaki mini ki mini bayani mu fahimci juna, amma ni ba wai ina zargan ki ba ne. Ta ce a'a, ni ba na so ai haka. Sai ce to shikenan, ki saka rana a je dutsen Bani Isra'ila. Dutsen na kafe a ƙasa. Sai ta ce to na saka ranan da kake hutu a je dutsen. Shikenan. Kuma shi mijin bai da abun hawa, za a zo a tare abun hawa ne da nisa. Saboda haka matan ta yi kwalliya irin nasu, mai gidan shi ma ya yi kwalliya, ya yi wankansa, ya yi komai. Da aka zo to akwai abun hawa, jakuna, kaman shine wato kaman a ce zan muku a zamanance kaman tasi irin nasu. Saboda haka in duk wannan da ya zo zai wuce, sai aka fito, suka fito ƙofar gida za su tare abun hawa domin a kai su dutsen Bani Isra'ila yana da nisa. In an zo, in mai gida ce ga wannan mu tare wannan, sai ta ce ba na so wannan, ina ganin shi kazami ne, ya wuce. Sai mai gida ce to shikenan. In wannan ya zo sai mai gida ce ga wannan mu tsare, kai wannan ina ga zai ta kallo na a cikin, in na hau zai dinga kallo na da yawa. Ya ce kuma gaskiya ne, wuce. In wannan ya zo ya ce ga wannan, ce kai wannan ina ganin shi fuskan shi a ɓaci, bai da kirki, zai mi mugunta. Sai mai gida ya ce wuce. To kusa abin da ya faru ranan da suka yi wannan maganan ba ya tace a sa rana ba, to sai wannan shi fasikin ya zo ya sa ki ya buɗe ƙyat, ya buɗe ƙofa, sun shiga za a yi, ya zauna wajen dara ya shishirya, ƴaƴan dara ya shishirya ya zuzzuba. Sai ta ce to abu fa asirin mu ya tonu. Ya ce asiri ya tonu? Ce eh. Sai ce to menene, ni zan tafi. Ta ce a dakata, mu mata muna da makirci, in dai mu ne shahurin minka ka fita an gama, amma ga abun da nake so, ka je ka nemi jaki na haya. In ka nemi jaki na haya, ka samu malafa ka saka a kanka. In ka saka malafa a kanka, ka riƙe sanda, ka zama cikakken ɗan tasi irin nasu na wancan mai koren dabbobi. Duk dabban da aka tsare in hau, to ba zan hau ba sai har in naka ya zo, kai kuma zan baka daidai lokaci kaza, lokacin zaka zo. In naka ya zo to zan hau naka. Shikenan sai gashi ne yana zuwa cikap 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 cikap, an tare wannan ya taki, an tare wannan tace kaza, an tare wannan tace kaza. Can sai ga shi ne yana zuwa. Sai ya ce to ga wannan. Sai ta ce to ɗan dama dama. To kafin nan ya zo ɗin a lokacin a gidan, ta ce alfarman da nake so ka mini guda ɗaya, zan hau wannan jakinka domin mai gidana yana da sa ido kuma yana da kunne, kuma zai dinga juyawa yana kallo na, kar ka yadda ka yi magana da ni. Amma abin da za a yi, idan muka kusa gwajin dutsen, zan saki jikina akan abin hawan, zan subule jikina, amma ba zan yadda ni ma in faɗi ba fa, don kan kare. Zan saki jikina, idan na saki jikina ina shirin zan faɗi, to kai sauri ka rungume ni. Idan ka rungume ni sai ka ce ma mai gida, ka kira mai gidana da ƙarfi, mai gida zo ka taya ni, zo ka taya ni, za ta faɗi, amarya za ta ko uwar gida za ta faɗi, za ta faɗi, ka zo ka taya ni. Kana rungume da ni, in mai gida zo zai cire hannunka a wajena. Abin da zan faɗa. Shikenan sai aka zo, da aka zo aka tare nashi, ta hau ana tafiya ɗingis, ko magana ba sa yi, ta sha mur, ta sha toka. Shi kuma wannan da malafansa yana tafiya kawai yana haka, hore mako ɗan dima. Ana tafiya, ana tafiya, kun dai gane irin shi, ya yi fiska. Ana tafiya, ana tafiya, daidai ana zuwa ana ga dutsen, ana kallo, ana kallon dutsen kafin a je wajen dutsen a sauka kan jaki a ƙarasa gwajen. Kawai shikenan, kawai sai ta sake jiki, sai tana zamowa. Shi kuma dama sun haɗa, sai zo ya rungume ta yana cewa mai gida zo ka taya ni, zo ka taya ni, ga ta nan za ta faɗi. Sai ya zo shi ma da gudu, mai gida ce sake ta, ya yi kishi irin sake ta, sai ya karɓe ta kuma sai ya mai da ita kan jakin. Shi madalla a cikin zuciyarta. Shi ne ta zo wajen dutsen, aka zo dutse, kai ne dutsen Bani Isra'ila wanda kake fallasa mai ƙarya, mai gaskiya ka tabbatar da shi, mai gaskiya za ka bar shi.
Mai ƙarya kuma zaka kama hannun shi, kowa ya zo ya gan shi cewa maƙaryaci ne. To dutse, na rantse inda suke rantsuwan ta yi, ta ce na rantse babu wanda ya taɓa taɓa jikina a duniya in ba wannan matashi mai jakin nan ba da ya rungume ne zan faɗi, ba wanda ya taɓa runguman jikina sai mai gidana, sai wannan mai jakin. To ai ba yadda za a yi a yi zina ba a rungume mata ba. Saboda haka sai ya ce da ta faɗa ka sai ta buga ƙwaƙwalwan dutsen, dutsen sai ya girgice. In dutsen ya kama ta, to ai ya tare ta lokacin da ta faɗi a jaki, kaga za a ce kama ta, wannan dalilin da ya sa ya kama ta kenan. In kuma dutsen ya bar ta, ta ci bulus. Dutsen kawai da ta faɗi wannan magana, wala dutsen kawai yana kafe, dutsen kawai sai ya gudu. Sai aka ga dutse na gudu ki gudu, sai dutse su ma sai zama musu abun mamaki, sabon salo, abun mamaki. To shine sai Allah ya ce a nan daidai ayan nan, wa in kana makru,
وقد مكروا مكرهم.
haƙiƙa wato sun yi makirci makirci,
وعند الله مكرهم.
amma duk makircinsu yana wajen Allah.
وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Jibal, ko da makircin Ƙurayshawa za su yi yadda wannan mata ta yi makirci dutse ya gudu, to makircinsu ba za su iya maka komai ba sai na fitar da kai ma'aikin Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shine ɗaya kenan. Shine malamai sai suka wasa ƙwaƙwalwa a daidai wannan waje, suka ce to mace idan ta zama mai irin wannan yaya ake? Suka ce ai mace in mai irin wannan, wato kwata-kwata wanda ma za ta yi da shi ba za ka gane shi ba, sai dai Allah. Me ake so a yi? A dasa ma mata tsoron Allah, su ji tsoron Allah shine daidai. Amma don wai sa ido takura bai yiwa in dai mace ne, sai kawai tsoron Allah. In ka sa mata ta ji tsoron Allah, to duk inda ta kasance za ta ji tsoron Allah. Allah ya muku albarka.
آمين.
Mu je kai tsaye cikin karatun Qur'ani.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Allah ya ce wala tahsibanna Allah, kada ku yi tsammanin cewa mukhlisan wa'adan rusulun, cewa wato Allah ba zai sakanta wa manzanni irin abin da wato waɗanda mabiya suka saba ma manzannin nan, kar ku ɗaya bai tsammanin haka.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah mai gaggawan yin sakayya ne, zuntiqab. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ya gagari komai da komai. Zuntiqab wato mai gaggawan yin sakayya ne, in an yi sai ya rama maka. In an maka abu ka yi haƙuri ka bar mutum da Allah. In an zage ka, ka yi haƙuri ka bar mutum da Allah. In za ka yafe ka yafe, in ba za ka yafe ba ka bar shi da Allah, kar ka rama. Lokacin da wani ya maka abu ka zage shi, to duka kun zama baku da taimako. Amma lokacin da mutum ya zage ka, ko ta zage ki, ko matanka ta zage ka, barta da Allah. Ko ƙawarki ta zage ki, barta da Allah. Ko maƙwabciyarki ta zage ki, barta da Allah. Da ki yi gulmanta, gara ta yi gulmanki. Da ki zage ta, gara ta zage ki. Da ki ci bashin ta ki hana, gara ta ci bashin ki ta hana. Kun gane ko? Da ta miki sharri, da ki mata sharri, gara ta miki sharri. Saboda zai zama sakamakon shiga aljanna. Ina fata an gane. Amma wannan ba daidai ba ne. Ha'inci, ha'inci, Allah baya son ha'inci. Allah baya son masu yaudara. An ce masu yaudara su za a ce musu shiga aljanna, sai kun je za ku shiga aljanna, sai a rufe kofan aljanna. Ina fata an gane. Sai ka je ka koma da baya gim, ka zauna ka daku da ƙasa. Kana komawa ce buɗe, an buɗe, sai ka zo sai ka ji kuma an rufe. Haka nan mutum zai ta zauna yana shan wahala. Allah ka ba mu imani.
آمين.
To Allah sai yake cewa a nan fala tahsibanna Allah.
ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Kada ku ɗebe tsammanin cewa Allah mai saba alkawari ne, alkawarin da ya ma manzanni. Wanda ya saba ma manzo sakamakon shi wuta ne, wanda ya saba ma Allah sakamakon shi wuta ne, wanda ya ƙi bin umarnin Allah sakamakon shi jahannama ne. Kada ku yi tsammanin cewa maganan da Allah ya yi zai saba wannan alkawari. Allah ba zai saba ba.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah mabuwayi ne kuma mai gaggawan yin sakayya ne.
يوم تبدل الأرض غير الأرض
Allah ya ce ranar da za mu canja wannan ƙasa ba wannan ƙasa ba, da wannan Saman Allah ce duk sai mun canja shi.
والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Qahhar. Allah ya ce to ranar da za a canja wannan ƙasa ba wannan ƙasa ba. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai mutane an binne su a cikin ƙasa, to in an binne mutane a cikin ƙasa, to idan kiyama ya tsaya, tunda an ce za a canja wannan ƙasa, mutane a wani ƙasa za su zauna? Sai aka ce za a canja, za a kawo wani ƙasa fara baiba, fara sal tas kal, shine za a kawo mutane. To mutane a ina za a aje su? Wasu malamai sun tattauna, sun yi maganganu, an wasa ƙwaƙwalwa. Wasu sun ce a'a, an faɗa za a aje su akan siraɗi. Wasu sun ce a'a, Ubangiji shine ya san inda zai aje su waɗannan. Wasu sun ce a'a, Ubangiji zai aje su kaza. Ga sunan dai malamai sun yi maganganu, sun yi rubutu, sun yi maganganu zube a ƙarƙashin wannan aya. Don haka idan kiyama ya tsaya, za a canja wannan ƙasa ba wannan ƙasa da kuka sani ba. To malamai sai suka ce to menene hikiman canja ƙasan? Hikiman canja ƙasa na farko, ai Allah ya faɗa a cikin farfajiyar kiyama, in akwai wanda zai iya gudu ya ɓuya, babu wani gidan sama, babu wani wato building, wani ko five star building, ko wani gida wanda za a je a yi shi, ko gida wanda zai zama an tsare shi da wani abin da ba za a shiga ba, babu gidan. To in haka ne ɗan adam ba zai sani ba. Yanzu aka maka tambaya ina ne gidan aljannu suke, a ina suke? To babu wani wanda zai isa ya gudu ya je ya ɓoye a wurin. Farfajiyan kiyama za a canja wannan.
يا معشر الجن والإنس
Ya ku taron aljani da mutane,
إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض
akwai wanda zai iya gudu ko ta sama ko ta ƙasa, in ji Allah?
فانفذوا
Allah ya ce to cikin aljani da mutane fanfuzun, ku gudu mu gani.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah ya ce babu wanda zai gudu wato sai da izinin Ubangiji.
لمن الملك اليوم؟
Wa yake da mulki ranar tashin kiyama?
لله الواحد القهار.
Qahar. Allah shine mai mulki mai ƙarfi, ƙahirun fawqa ibadi. Allah shine mai girma a saman bayinsa. Allah babu in farfajiyan kiyama ya tsaya, in Allah ya ce nimanil mulkul yawm, yau waye ne yake da wani mukami, ko waye ne yake da wato yake mukamin gidansa? A gidanka zaka zo ka faɗa ma iyalanka su yi kaza su bar kaza. A farfajiyan kiyama babu. A farfajiyan kiyama kowa zai zama ɗaya ne. Allah ka sa mu cika da imani.
وإذا نفخ في الصور
Allah ya ce in muka umarci mala'ika ya yi busa a cikin ƙaho,
فلا أنساب بينهم يومئذ
a wannan rana babu dangantaka fa, in ji Allah, a wannan rana
ولا يتساءلون.
babu lokacin da za ka tambaye wata ko ka tambaye wani.
وإذا نفخ في الصور
Idan muka yi busa a cikin wannan ƙaho,
فصعق من في السماوات ومن في الأرض
dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa wato duka za su ƙare,
إلا من شاء الله.
wato sai abin da Allah yake so. Sai Imamu Ɗabari sai ya kawo a ƙarƙashin ayan nan, sai ya ce mutane wato guda biyar ne. Wasu kuma suka ce a'a, mutane huɗu ne. Akwai malakal mautu, akwai mala'ika Jibril, akwai mala'ika Israfil. Kun gane? Suka ce akwai mala'ika, suka kawo dai suka jera waɗannan mala'ikun da za su zauna idan an yi wannan busa. Amma an ce shi ma mala'ikan mutuwan za a zama da shi rago, za a yanka shi, a ce to an yanka shi, babu mutuwa. Wala mai da yake mai, wala goɗɗo mayata, kala fuu ko a nani ko kala fuu ko a meeɗi, wala mayugo nyande mai, wato babu mutuwa, azaba kan azaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
إلا من شاء الله.
Sai abin da Allah yake so. Wasu sun ce hadda ainihin 'yan aljanna, illa ma sha.
ثم نفخ فيه أخرى
Allah ya ce sa'an nan sai a yi busa kuma ta daban. Fa iza qiyamun.
فإذا هم قيام ينظرون.
To shine malamai suka tattauna busa nawa ne. Wasu suka ce busa uku ne, wasu kuma suka ce busa biyu ne. Wanda suka ce busa biyu suka ce to busan da za a yi shine ba ana mutuwa ɗaɗɗai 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 ba. To idan ana so duniya a ƙare kaf ɗaya, to sai a yi busa. Idan aka yi busa, to shikenan duniya sai ta ƙare. Idan an ƙare kaf, to bayan an ƙare, to lokacin nan kuma sai a sake yin can. In aka Ubangiji ya gama shirya abin da zai shirya, in lokacinsa in yayi na Ubangiji inda ya daidaita da tashin kiyaman, Kuma sai a busa.
ثم نفخ فيه أخرى.
To shine sai a yi wannan busa din na ukura, wato na daban, kuma sai a sake yin busa.
فإذا هم قيام ينظرون.
Wato to lokacin nan kiyama ya tsaya gadan-gadan, shine wannan kiyama. Wasu
وأشرقت الأرض بنور ربها.
Wato to wannan kiyama ya tsaya gadan-gadan, kiyama ya tsaya gadan-gadan, to kowa zai halarto. Ina za a yi tashin kiyama? Nan ne malamai ma suka wasu ƙwaƙwalwa a nan. A ina ne za a yi tashin kiyama? A wani farfajiya ne? Filin na nan? Wasu suka ce filin baya nan. Lokacin ne za a halicci filin. Wani fili ne zai ɗauki adadin mutanen duniya gaba ɗaya? Kalli Arfa. Arfa fa, a ce Europe mutane a ce bai su wuce kaza ba za su zo aikin haji, kaza ne za su zo aikin haji, a Arab mutane kaza ne za su zo aikin haji. Saudiyan karan kanta ma ba duk mutanen Saudiya ba ne suke aikin haji. A Saudiyan ma karan kanta Saudiyan, kana Saudiyan ma sai dai in za ka yi aikin haji a ɓoye. Allah ya hore mutanen Saudiya ƙwararrun ma'aikata. In baka da wannan, in baka da izinin bi wato yin aikin haji, suna kame. Sai a kama ka a saka ka a cikin akurki, akurki irin wannan mota mai net ɗin nan. Daga nan kuma shikenan su hukunta ka. Ina fata an gane. To laifi ne babba. Allah ya muku albarka.
آمين.
Wannan shine tashin kiyama. Sai ka ce wai me?
يوم تبدل الأرض
Ranar za a canja wannan ƙasa.
غير الأرض.
Ba wannan
يوم تبدل الأرض غير الأرض.
Ba wannan ƙasa da kuka sani ba, in ji Allah.
والسماوات.
Eh, shine da sama kenan.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Ubangiji zai bijiro da mutane, shine Ubangiji guda ɗaya kuma mai ƙarfi, in ji Allah.
وترى المجرمين يومئذ
Wato waɗanda zai kasance miyagu wanda ba su yarda da Allah ba,
مقرنين في الأصفاد.
za ka gansu wato cikin marruka ko kuma mari, wato cikin sarƙa.
سرابيلهم من قطران.
Wato an sa musu sarƙa wuya da hannu da ƙafa, an sa musu sarƙoƙi, in ji Allah.
وتغشى وجوههم النار.
Allah ya ce wato fiskokinsu kuma ana duka ga wuta, ana duka. Kai, tashin kiyama bai yi ba wanda bai je ba imani. Tashin kiyama bai yi ba wanda ya je babu imani. Wanda ya je da imani shine tashin kiyama zai masa kyau. Wani kan malamai sun tattauna me isa aka ce mata da ta ma mijinta biyayya aljanna, aljannan miji na ƙarƙashin kafan matarsa, aljannan mata wato yana ƙarƙashin kafan mijinta. Kun gane abin da nake nufi? To sai malamai suka ce to yanzu matan in ba ta sallah ma za ta shiga aljanna? In ba ta azumi da gangan, ba chronic take da shi ba, za ta shiga aljanna? In ba ta sadaka, ba ta qiyamul laili, in ta bi mijinta za ta shiga aljanna? Malamai suka ce a'a, ana magana ne ai bautan Allah ko tana gidansu ko bata da aure, doka dole ne in ta balaga. Ko awwalu ma yajibu alal mukallaf tafsihul imanihi summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi ka qami salati wa kaza wa kaza wa kaza, ko ba kaza? To tunda mun sani farko abin da ake so bawan Allah, ku mata ku koya ma 'ya'yanku yin sallah. An ce in sun kai shekara 7 ku umurce su su yi sallah, kuma daga shekara 7 ku raba shimfiɗinsu gudun kada yara su zama lesbian, su dinga lesbian darling shift. Kun gane? Yanzu duniyan cike ke da barna fa. Wani zaka ga kawun yarinya ma zaka ga yana neman yarsa. Abun takaici. Lasiya shekara 2 da suka wuce, shekara 2 da wancan shekara 2 da ya wuce, nan aka zo aka yi, ba nan da nesa ba, nan baba ne ya ba mu yarsa ciki. Yar ɗin ta haihu, da ta haihu ana tambaya to yar ɗin wai me yayi yar ɗin ita yanzu? Suka kira ni suka min tambaya, muka duba maganganu na malamai muka gaya musu abin da suka yi. Su dai sai suka yi hukunci, suka kira shi suka zana shi 12, suka ce ya bar musu anguwa, suka kore shi. Amma dai oho, yar ɗin an riga an haife ta. A takbir.
التكبير.
Malam Zakariya sanda zuwa, na'ibina ne a gana.
Allah madaukakin sarki, Allah ya sa albarka.
Amin.
Sun zo da shugaban agajinsu na can na Gana Rob. Muna musu barka da zuwa, duk da muna cikin karatu ba za mu tsaya ba. Saura mana minti 5 mu karasa. Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
To mu je mu ji karatun.
Sarabiluhum min kitrani.
Wato 'yan wuta akwai wani tufafi riga. 'Yan wuta idan 'yan wuta sun shiga, ashe akwai uniform. Sarabiluhum min kitirarin ko? Wato rigan 'yan, akwai uniform da ake ba mai 'yan wuta, akwai uniform. Bari mu ji uniform din ya yake.
Wa taghsha wujuhahum
nar. Akwai wani tufafi na wuta, amma uniform ɗin 'yan wuta wato yana nan yana karɓan wuta ne, farin wuta. Kun gane, yana karɓan wuta. Ai akwai irin abin da kuke naɗe, menene, wallpaper ne ko menene? Akwai wani paper wanda ake naɗe su in mace ta, oh la ba ku saka ma mazajen ku? Ai in ko da akwai food plus, idan an soya kosai ko an soya chips, wato dankalin turawa, ko an soya wani abu ana so, ana saka shi a wannan paper. Mai sunan paper? Eh? Wallpaper? Foil paper. So saboda haka shi wannan paper yana karɓan wuta, yana da zafi, yana karɓan wuta. Amma ina so a muku misali ne, ai kun gaishe kuma kaman fari, domin za ku iya ɗaukan abu mai zafi tafashashe ku saka, kuma za ku iya ɗaukan abu ku sa shi a ciki ya dafa abu, a sa mishi wuta ta ƙarƙashin shi kuma ya dafa shi. To uniform ɗin 'yan wuta ba zan iya kwatantawa ba, amma zan muku zan kaddara ne. To shi yana nan fari ne, 'yan wuta kowanne da irin uniform nasu. To uniform ɗin dole kawai kana ji kawai idan kai ɗan wuta ne kawai zaka ji rigan ya zauna a jikinka, yana gasa ɗan adam kuma babu mutuwa a ciki. To shine za a sa. Sa'an nan kuma wata kasha wujuhum nar, sa'an nan fiskan ga wuta na balbalin bala'i yana ƙonawa. Sa'an nan wutar jahannama, an tambaye manzon Allah shine wutar jahannama ita ce wutan da kuke amfani da shi a gidan duniya kamar yadda take wutar lahira? Aka ce a'a, ba ɗaya suke ba. Wutan duniya da wutan lahira, wutan duniya an ɗiba kaman a ce kaman a tsoma allura, in an ɗauko wuta kaman a ɗosani wuta, in an ɗosana sannan a kashe kaifin wutan, a tsoma shi a cikin ruwa yayi cuyi. Kun gane? Idan ya cuyi wutan ba zai mutu ba. To wannan ɗan ba in ka taɓa abun, in ka tsame shi ka cire shi, ai zaka dinga jin shi yana ɗan ɗumi ko? To ɗumin shi da wannan aka kawo mana duniya, daga daga yake da ƙashin ɗan adam. Domin Qur'ani shi ya gaya mana yadda yake yi. Bari ku ji faifayin a cikin Alƙur'ani, bari ku ji yadda yake da ƙashin ɗan adam.
Wa qulil haqqu min rabbikum.
To gaya musu gaskiya daga Allah.
Faman sha'a falyu'min.
Wanda yake so ya yarda in ji Allah.
Wa man sha'a falyakfur.
Wanda yake so ya ce ƙarya ne in ji Allah.
Inna a'tadna lil-zalimina
nara.
Ahata bihim suradiquha.
Mun yi tattalin wuta in ji Allah, wato mun yi tattalin wuta, wato naran mun aje ta ne wato ga mutane wanda suka saba ma Allah.
Ahata bihim suradiquha.
Wato lullubin wutan in mutum ya shiga babu inda iska zai riƙa fita, wutan ne haka. Sai Allah
Wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl.
Allah ya ce idan dan wuta ya shiga wuta ko ta shiga wuta ɗin nan fa wa in yastaghisu yugasu bima'in kalmuhl, in ya ce a bashi ruwa ya sha, sai a bashi ruwa wato nan narkakken dalma in ji Allah. Yashul wujuh.
Yashwil wujuh.
Yana kawowa fiska, fiskan nan da aka zauna ana gara, ana kera fiskan. Kasan ana duniya wata aikinta kawai ana kira sallah ma tana duba pimples. An sa madubi kuma ana haka.
Bi'itha sharab.
Ladan na Allahu akbar tace bari in cire wai nonon uwa.
Na'am.
To ke wa ga miki kin gama sha wai duk wani in baka bi Allah ba abincin wuta ne. A je a samu carotene, a je a samu ko irin cream za a gyara jiki da shi, abincin wuta ne. Ba kai baka tsaya kayi sallah ba, baka tsaya kayi salati ba, kaga kana bautan shaidan, kana bautan jiki, ba ka yi sallah.
Mai tsoron Allah mai wayo shine zai nemi duniya da lahira, amma wanda bai da wayo duniya kawai yake nema. Ai idan kina da wayo, jikinkin nan ki aiki, duk motsin da mata ta yi, mata in ta tashi ta yi ta tafi trekking da za ta yi da niyan za ta shirya ma miji abinci, wallahi duk tafiyan da take yi lada ake bata. In ta ɗauko muciya, tafiya ɗauko muciya, wallahi lada ne. Ɗauko ludiyan miya ta zaɓa don miji hankali ya kwanta, lada ne. Ɗauko ludiyan kunu wanda za a sa mishi kunun tsamiya, ɗauko tsamiya a yi kunun nan don ya sha ya ji daɗi, ta ɗauko sukari ta saka ya yi daɗi. Saboda tsaban kyauta ma fiƙihu sai aka ce an bata ta ɗanɗana miyan. In duk za ta ma mai gida abinci, shari'ar musulunci ko tana azumi an yadda ta ɗanɗana kunun ya ji suga ko bai ji ba, don kar ta kawo mishi bai ji suga ba. Amma in ta ɗanɗana kuma ta yi sai ta basar da shi, ta kurkure bakinta da ruwa. Ina fata an gane. Kar ta kuma ta ɗanɗana haka haka kuma kai wannan bai yi ba. Wata aka ce ta ɗanɗana, kasan ba ka yi wannan bayanin ba mutane ba sa ganewa. Yanzu in nace a ɗanɗana, wata in ta yaka sai ta yaka, ai ka ce ai malam ya ce a ɗanɗana, sai ta yaka ta yi bari in ƙara na biyu. To kaga ba haka na faɗa ba. Abinda na ce in an yaka ko kuma a yaka in an ɗanɗana shikenan. Ni ba abinda na faɗa. Kar wata ta zo ta ɗanɗana miya, ta je ta ɗanɗana kunu, ta je ta sake ɗanɗana shayi. A ni ba ni na faɗa ka ba. Ta ɗanɗana abu guda ɗaya, ta ɗanɗana ta ji. Ina fata an gane. Idan kika ɗanɗana to kuma shikenan, don dai ki faranta ma mai gida rai, sai ki samo cotton, auduga, wato tissue, abun nan, wato handkerchief. Amma akwai handkerchief ɗin kitchen, ba kowane handkerchief ba ne. Kar ki ɗauko handkerchief da kike share fuska da ki share kwano mai gida. Akwai handkerchief da kitchen. In an wanke kwano, irin kwano da yake da silba a jiki, to kwano saboda ya polish ya yi kyalli, sai ki goge, kina gogewa wannan ruwa da ya stain dop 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 ɗan ɗan ɗiɗɗigan nan, to sai ki goge shi, sai kwano yana kyalli. In kika jera mai gida, mai gida yana zuwa sai ya ji a zuciyarsa wannan duk nawa ne fa, sai ce kai na yi sa'an mata. Ta ce sai ka ji a ce shi kuma abin da aka ce in ya ga wannan sai ce Allah ya miki albarka. Kun gane ko? E to ke kuma mata abin da zaki yi idan kin zo kin shirya dan wake, kin shirya erew, kin shirya kosai, kin shirya etsame, kin shirya etsululu, kin shirya ba ku san etsululu ba? Ai wannan namiji yana son etsululu, ba ku san etsululu ba? Etsululu mana. Yawa ana yi ko? Yawa ki aje masa etsululu. Duka sai ki aje masa. In ba haka ba ga wannan ki aje masa wannan ragada da wannan ƴar tukunya, wannan karkataka, wannan cowtail, wannan pepper chicken, wannan pepper fish, wannan kuma sai ki aje mishi wato romo, sai ki aje mishi ruwan romo. Haka ake so a aje ma mai gida. Mai gida ya zo ya gani kawai, ai wani wata mata ta iya shirya abu. Da ta zo da ta shirya ma mai gidanta ga kunu, ga kosai, ga abinci, ga tuwon shinkafa, ga tuwon masara, ga tuwon kuka, miyan kuka, aka shirya mata. Ta shirya, ta shirya, ta shirya, ta shirya. Mijin kawai da ya zo ya zauna, da ya ga kwano yana walƙiya, wani kanuri ne da aka shirya masa, ya ga sai aka aje mishi biski a gabansa, biski ga miyan kuka ga biski din. Ana jawa da ya gani kawai sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai gama kira sallah kawai. Daɗi metudun mere, wato belɗum mere. Kace daɗi kashe ni, daɗi kawai sai je na hakan nan. Ai akwai mata, ku shirya ma mazajen ku irin wannan abubuwan, sai ku samu fara'a, sai ku samu farin ciki, sai ku samu yadda. Amma ke mata, Allah ya so kuma ba da damuna ba. Ta heɓi debbo o bilkijo an kam wayyo, an kam a wati a halki. In ka samu mata a cikin watan Ramadana, in ka same ta lokacin damuna, kusan wannan mata abin da za ta yi, ga sanyi, ga rana ya abin nan, ga yamma ya yi, bata tashi ta yi girki da wuri ba, ga ta bar itacen ya ruwa ya masa duka, sa'an nan kuma gashi bata da kananzir da za ta honda wuta da shi, leda da za ta saka a wuta ya kama itacen, ledan duk sun jike, Iska ya ɗauke babu, kuma bata sayi ta yi girki ba, mai gida ya shigo, ga tana jin haushi kuma tana ɓata rai, kuma gashi bata shirya abinci ba. In mai gida ya zo ya ce, haba wance, kisa ana Ramadana ba za ki mini abinci ba? Ita ce, ba ka gani ne hayaki duka ina ta yi in ƙoƙari in hura wuta, ba ka gani ne? To me yasa? A ba haka, tunda kin san lokacin damuna ne, duk inda leda yake ki ɓoye, kero ki ɗan ɓoye shi, itace ki ɗan ɗiba itace ki yi rizabin ki ɓoye shi kamun guda guda shida ko guda 10 ɗan masu kyau haka. Wannan komin dare ko kuma komin ruwa da aka yi sai ki tsakulo su, kuma sai ki zo, in ba za ki ba ki je ki ɗan ɓoye shi a ƙarƙashin gado, in babu ki je ki ɗan ɓoye shi a bayan ɗaki, in babu ki je ki ɓoye shi a sto, in babu sto ki je ki samu wani wuri daidai inda za ki ɓoye ruwa ba zai jiƙa ba, domin ki samu ki girki, miji ya zama cikin farin ciki har Ramadana ya ƙare bai bakin ciki da ke ba. Wata gab a goman ƙarshen nan ne ta tsallake goma na farko, a goma na biyu, amma a goma na ƙarshen nan wata lokacin ne za ta ɓata rai. Ki yi ƙoƙari ki cinye ladanki, ki gama ladanki duka. Za mu yi kyauta, mu saka ko mu bari sai gobe? To gobe muna da za mu yi, gobe za mu yi wato za mu yi abin nan, za mu tambayi mata da suka yi aiki, za mu ba su wato menene sunan shi? Eh, wanda suka yi ma mazajen su kamar jarabawa za mu yi gobe. Za mu yi jarabawa, amma jarabawa ba na rubutu ba, na magana. Kawai za mu faɗa ne wanda ta ci jarabawa. Ai kowace ce tana da makwabta, kuma idan halinta na kirki ne ai makwabtan sun sani. Kun gane ko? Idan kuma halinta ba na kirki ba ne ai makwabtan za su sani. Gobe za mu yi tambaya. Su kuma zawarawa, su kuma abin da za mu saka gobe, da suka kashe aurensu ko kuma suna zaman gida, me suke taya iyayensu da aiki, shi kuma za mu saka wannan gasa. Sai mu dawo ko mu tambayi 'yan makaranta student, su kuma da suka dawo tunda ana yajin, ana strike, to da suke gida yanzu me suke yi ma iyayensu? Za mu saka wannan gasa mu ji, domin wanda suka ci suka yi ƙoƙari, muka ji masu aikin ƙoƙari ne, sai mu ba su kyauta. Za mu cire insha Allahu a cikin zawarawa biyu, za mu cire a cikin mata biyu, za mu cire kuma a cikin wato mata su ma biyu. Ga malama yaya tana nan, kowane ɗaliba ta santa, ko ba ka ba ne? Allah ya ma malama yaya albarka. Allah ya ma dattijiya wanda ta kai shekara 60 ba ta yaji ba albarka. Allah ya muku albarka kuma. Allah ya mini albarka. Kuna bakin ciki da ni wancan gefen wancan, mun sa abin da za mu yi da ku, kuna bakin ciki da mu. Allah ya mini albarka. Yawwa, Allah ya ma Najeriya albarka. Allah ya ma alarammomin Najeriya albarka. Da Alaramma Musa albarka. Da Alaramma Ismaila albarka. Da alarammomin Najeriya albarka. Da alarammomin Cote d'Ivoire albarka. Alarammomin Ghana albarka. Togo, Mali albarka. Ƙarshen sura mu tsaya.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Allah ya ce mun yi haka ne don mu sakan tashin kiyama ba don komai ba, mun yi tashin alkiyama don mu sakanta wa rai abinda ta aikata na alkhairi ta ga alkhairi, na sharri ta ga sharri, in ji Allah.
إن الله سريع الحساب.
Allah mai gaggawan hisabi ne ga wanda ya saba masa, akwai hisabinsa, sakamakonsa wuta, wanda ya kyautata masa sakamakon shi gidan aljanna. In kiyama ya tsaya, gaggawan hisabi na Ubangiji, Ubangiji zai gama, an ce nisfun nahar, Ubangiji ɗaya sallama yan aljanna yan aljanna, yan wuta yan aljanna.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayan zarra, Allah ya ce zai gan shi amma a tashin kiyama.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wanda ya aikata aikin alkhairi a na farko zai gani, wanda ya aikata aiki na sharri a na biyu zai gani, in ji Allah.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Allah ya ce mun yi tashin alkiyama ne wato kullu nafsin, ga kowane rai, ma kasabat, abin da ta aikata wato ta gani.
إن الله سريع الحساب.
Allah mai gaggawan yin hisabi ne, in ji Allah.
هذا بلاغ للناس.
Allah ya ce wannan sako ne, isarwa ne wanda manzon Allah ya isar ma mutane.
ولينذروا به.
Kuma wato a Yi gargaɗi ga wannan littafin Alkur'ani, mun aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato a yi gargaɗi ga wanda ya zama mai jin tsoron Allah, to ya ji tsoron Allah.
وليعلموا أنما هو إله واحد.
Kuma mun yi haka ne don mu nuna muku ku sani cewa Allah ɗin nan shine abin bauta guda ɗaya, ya ku taron muminai.
وليذكر أولو
Albab. Mun yi haka ne don ku tuna, wato ga masu tsantsan tunani, wali ya zakar, don ku tuna, ulil albab, ma'abota tsantsan hankali. Mun yi haka ne don su tuna, shi yasa muka kawo wannan history a cikin Alkur'ani, muka kawo waɗannan issosi, muka kawo waɗannan tarihi, in ji Allah. Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu jami'in soja albarka.
Amin.
Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya sa mu jami'in sanda albarka.
Amin.
Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya sa mu jami'an DSS albarka.
Amin.
Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya sa mu jami'an wato custom albarka.
Amin.
Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya sa mu jami'an immigration albarka.
Amin.
Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya sa mu civil defense albarka. Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya ba mu jami'an wato 'yan agaji albarka. Allah ya ba su nasara ayyukansu na alkhairi.
Amin.
Jami'an mata 'yan agaji wanda suke kula da wajen karatu, su ma Allah ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya ba su nasara, wato su samu rabon da ake bayarwa na alkhairi, ana rabon aljanna. Allah ya samu aljanna da mu da ku gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Kuskuren da muka yi kuma, Allah ka yafe mana.
Amin.
Waɗanda suke bibiyan mu akan wato kafafen wato media, Allah madaukakin sarki ka sa musu albarka, ka biya musu albarka, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya zauna da ƙasashen mu na duniya, Allah ya sa musu albarka. Albarkacin wannan azumi, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Fitintanun da yake faruwa, Allah ka kare Najeriya. Allah ka kare Najeriya. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitintunu na Najeriya. Muna roƙon ka Ubangiji Allah ka sa ya zama ka ba mu ikon yi ma shugabanni biyayya. 'Yan siyasar mu, Allah ka sa musu albarka. 'Yan siyasar mu, Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Gwamnonin mu, Allah ka sa musu albarka. Gwamnonin Najeriya, Allah ka sa musu albarka. Gwamnonin Najeriya, Allah ka sa musu albarka. Ministocin Najeriya, Allah ka sa musu albarka. Ministocin Najeriya, Allah ka sa musu albarka. 'Yan majalisar Najeriya, Allah ka sa musu albarka. Wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Allahu alazim.